Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Laraba ta ba ranar samu, za a ji cewa an kasa cimma gaci a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine bayan tattaunawa ta sa'a 5 a Moscow, amma Rasha da Amurka sun ce an samu ɗan ci gaba. Ana can ana ƙazamin faɗa a jihohi uku na yankin Kordofan mai arzikin mai a tsakiyar Sudan, inda yaƙin basasar ƙasar ya karkata. Bayan da shugaba Tinubu na Najeriya ya naɗa tsohon hafsan hafsoshin ƙasar Janar Christopher Musa mai ritaya sabon ministan tsaro, ko mai masana tsaron ke gani ya kamata sabon ministan ya yi domin ba masu raɗa kunya?
Ya yi zama na tsanaki ya fahimci menene abubuwan da suka yi na daidai lokacin da yake babban hafsan sojoji, kuma menene suka yi kurakurai. Allah ya ƙara bashi dama ya gyara kurakuran.
A jamhuriyar Nijar an gabatar da rumbun jaridar bayanai na farko wanda zai kawo wani sabon fasali ga aikin jarida. Ko menene jama'a za su ji ko su gani a wannan sabon tsari?
Iya ƙara sawa shi kanshi labarin da aka ba da kamar ya ƙara mashi ƙarfi, saboda ana gama shi ne da abubuwa masu tasiri wanda in kana saurara ko kana ji, ka san da lalle an yi bincike.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin inda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar, amma a yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. An kammala tattauna a Moscow tsakanin shugaban Rasha Vladimir Putin da wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff a kan shirin zaman lafiya a yaƙin Ukraine ba tare da cimma wata nasara ba. Sai dai masu shiga tsakani a ɓangaren Rasha sun bayyana ganawar ta sa'a 5 a matsayin mai alfanu, kuma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce an ɗan samu ci gaba. Amma kuma jami'an fadar gwamnatin Rasha, jami'in gwamnatin wato fadar Rasha Yuri Ushakov ya ce ba a cimma matsaya ba dangane da yankunan Ukraine waɗanda Rasha ke son kama iko da su. Ya ce Amurka ta sake gabatar da wasu ƙarin takardu huɗu bayan daftarin shirin zaman lafiyar na yanzu. Yanzu dai wakilin musamman na Amurka Mr. Witkoff an ce ya bar Rashar, kuma ana sa ran zai sake ƙarin tuntuɓa. Rahotanni na cewa ana can ana ƙazamin faɗa a yankin kudancin tsakiyar Sudan tsakanin rundunar sojin ƙasar da kuma ƙungiyar RSF. Sojojin sun ce sun ƙwace garin Mabsuta da ke kudancin Kordofan, amma kuma dakarun rundunar da ke arewacin Kordofan ɗin na fama da harin jiragen sama marasa matuƙa. Mazauna babban birnin El Obeid sun ce sun ga hayaƙi na tashi daga wani sansanin soji da ke birnin.
All attempts to broker a ceasefire have proved fruitless, with both
Wakilin BBC ya ce duk wani yunƙuri na dakatar da buɗe wuta ya ci tura, inda ɓangarorin biyu ke kafewa kan wasu sharuɗa da ba za su yiwu ba. Jihohin Kordofan ɗin uku dai sun kasance fagen daga a yaƙin basasar Sudan ɗin na wata 30, inda a yanzu ƙungiyar ta RSF ta kame Darfur. Sama da shekara ɗaya bayan yunkurin juyin mulki a Koriya ta Kudu, shugaba mai ci Lee Jae-myung ya yi gargaɗin cewa har yanzu akwai jan aiki wajen tabbatar da hakan bata sake aukuwa ba. A wani jawabi da ya gabatar ga ƙasar shekara ɗaya bayan aukuwar lamarin, shugaban ya ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike a kai da kuma waɗanda suka kitsa shi, inda ya ƙara da cewa dole ne a gurfanar da su a gaban shari'a. Shugaba Lee da ya yaba al'ummar ƙasar ta Koriya ta Kudu da cewa sun cancanci samun lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel saboda kare dimokuraɗiyya da suka yi da hana juyin mulki. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Indonesia na faɗi tashin kai kayan agaji ga al'ummomin da hanyoyin kaiwa gare su suka katse a Sumatra sama da mako ɗaya bayan da mamakon ruwan sama ya fara yi wa tsibirin ta'annati. Mutanen da lamarin ya ritsa da su sun zarta 750, amma kuma dubbai na cikin matuƙar buƙatar abinci da ruwa da sauran muhimman kayayyakin buƙatu. An kai kayan agaji ana ta kai kayan agajin ne ta jiragen sama ko na ruwa saboda tituna da gadoji yawanci duk sun lalace. Bayan da aka ƙirga sama da kashi 2 bisa uku na ƙuri'ar da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasar Honduras, ɗan takarar jam'iyyar Liberal mai sassaucin ra'ayi na kan gaba da ɗan bambanci kaɗan akan abokin karawarsa mai ra'ayin riƙau wanda shugaban Amurka Donald Trump ke mara baya. Salvador Nasrallah na kan gaba da rinjayen ƙasa da kashi 1 bisa ɗari.
I think Hondurans expected it would be a tight race.
Wakilin BBC ya ce, "Ina ganin 'yan Honduras sun sa ran za a yi kankankan a zaɓen, amma ina ganin kaɗan ne suka yi tsammanin za a yi kurkusa haka." Kirgen ƙuri'un dai ya gamu da matsaloli na na'ura, abin da ya sa hukumar zaɓen ke roƙon jama'a su kwantar da hankalinsu. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, an kawo ƙarshen tattaunawa neman sulhu a fadar Kremlin tsakanin shugaba Putin da wakilan Amurka. Taron da ya gudana ne cikin sirri, inda wani mai shiga tsakani na Rasha ya bayyana tattaunawa tasu a matsayin mai fa'ida, duk da cewa da ƙasarsa bata sauya matsayi kan buƙatun Ukraine ba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff da surukin Donald Trump wato Jared Kushner sun je Moscow ne da wani sabon daftarin shirin samar da zaman lafiya. An da ya tsara shirin ne bayan da shugabannin Turai da na Ukraine suka ce daftarin farko ya fi ba Rasha fifiko. Fadar Kremlin ta ce tattaunawar sulhun za ta ci gaba da gudana cikin sirri. Ko da yake mai ba shugaba Putin shawara kan harkokin ƙasashen ƙetare Yuri Ushakov ya ce babu wani yankin da aka ba da, kuma kawo yanzu da sauran aiki a gabansu.
Беседа была весьма полезной.
The conversation was very useful.
Ya ce tattaunawa ce mai fa'ida da kuma ma'ana wadda aka yi cikin sa'o'i 5 ba mintuna 5 ba. Wannan ya ba mu damar tattaunawa kan yiwuwar ci gaba da samun yunƙurin haɗin gwiwa domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa kan rikicin Ukraine.
Украинского кризиса.
Mr. Ushakov ya yi misali da daftarin shirin zaman lafiya da Amurka ta gabatar musu, inda ya ce Rasha ta amince da wasu shawarwari, amma kuma akwai wasu shawarwarin da ba su yi mata ba. Matsayin na Rasha dai bai bada mamaki ba, saboda shugaba Putin ya nuna ba shi da aniyar sassauta matsayin ƙasarsa a kalamansa na baya-bayan nan. Bai nuna alamun Rasha za ta amince da wasu bukatun Ukraine ba, kuma a ganinsa Rasha na ci gaba da samun nasara a fagen daga. Gabanin tattaunawar, shugaba Putin ya ce shugabannin Turai na ganin za su iya samun galaba a kan ƙasarsa. Yana mai cewa duk da cewa Rasha ba ta son tashin hankali da Turai, amma ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa a shirye take ta tunkari Turan idan ta kai mata hari. Tun farko shugaba Zelensky ya ce duk wani ci gaba da za a samu ya dogara ne akan tattaunawar ta Moscow, kuma yana jiran samun labari daga tawagar Amurka.
Rahoton Raliya Zubair kenan. To sai kuma Najeriya, nan ma dai batun ne na tsaro, inda ake ci gaba da zargin wasu 'yan siyasa a ƙasar da hannu a tashe-tashen hankalin da ake fama da su a Najeriya. Ɗaya daga cikin masu irin wannan zargi dai shine tsohon hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Janar Lucky Irabor mai ritaya, wanda yayin wata hira da aka yi da shi ya bayyana cewa matsalolin tsaron da ƙasar ke fama da su a yanzu haka na da nasaba da yadda wasu 'yan siyasa ke ɗaukar nauyin abubuwan da ke faruwa don cimma wata manufa ta siyasar su. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Kalaman tsohon hafsan tsaron Najeriya Janar Lucky Irabor na zuwa ne a irin wannan lokaci da matsalar tsaro ta dabaibaye kusan ko'ina a jihohin arewacin ƙasar, inda a hirarsa da tashar talabijin ta Channels ya zargin cewa da yawa akwai masu shigar burtu a gwamnati da ke nuna tamkar suna ba da gudunmawa wajen yaƙi da matsalar tsaro, amma kuma su ne ruwa su ne tsaki wajen haddasa tashe-tashen hankali masu nasaba da kisa da satar jama'a a faɗin ƙasar.
Some politicians have taken advantage of the insecurity of like the state of
Wasu daga cikin 'yan siyasa na amfani da halin rashin tsaro ko ƙalubalen da ƙasa ke ciki su riƙa da'awar tamkar suna yin wani abin a zo a gani. Wasu ma su ne ke ƙara ta'azzara matsalar tsaron ta hanyar ɗaukar nauyin ɓata gari. A yanzu haka akwai shari'o'in da ake yi akan masu ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci ta hanyar samar da kuɗaɗe. Abin da ya fi dacewa a yanzu mu yi shine goyon bayan wanda aka ɗora wa alhakin kawo gyara, muddin suka nuna za su yi abin da ya dace. To sai dai fa abin da ya kamata a sani shine ba duk wanda ke cikin gwamnati ne ke zama mai laifi ba ko maƙaryaci ko ma wanda bai ɗaukar matsalar da mahimmanci ba.
Not everybody in government is a liar. Not everybody in government is unserious.
Akwai dai zarge-zarge masu ƙarfi da masana lamuran tsaro suka daɗe suna yi na cewa galibin tashe-tashen hankali a shiyoyin arewa maso gabas da arewa maso yamma na da sa hannun 'yan siyasa. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited, ya ce akwai shaidu cikakku da suka tabbatar da haka.
Ba shakka akwai siyasa a cikin matsalar tsaron da Najeriya take da shi. Akwai shaidu da ke nuna cewa 'yan siyasa suna da hannu a cikin matsalar tsaron. Abin ma da ke da ban takaici shine su ke da hurumi na gyara al'amarin na tsaro, amma saboda wayansu dalilai da ke nasaba da siyasa sun ki ɗaukan matakan da ya kamata a ce sun ɗauka. In ka diba arewa maso gabas, akwai shugabanninsu na siyasa wanda gaskiya shaidu ya nuna cewa suna da hannu a wurin ƙirƙira da kuma tafiyar da ƙungiyoyin da suka kasance na ta'addanci, wato Jama'atar Ahlus Sunna lil Da'wati wal Jihad. Asalin ƙungiyar za ka ga akwai hannunsa a ciki. Idan ka zo arewa maso yamma, ta'addancin da ke tattare da abin da 'yan bindigan suke yi, abin da ke nasaba da ma'adinai, ai akwai manya 'yan siyasa. Lalle bayani ya nuna cewa da hannunsu cikin.
Abin da wayannan 'yan bindigan suke yi da ta'addancin da suke yi.
Kazalika wasu 'yan siyasar Najeriya sun bayyana cewa ba za a rasa bargurbi masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba, sai dai a cewar Sanata Umaru Tsauri ya kamata gwamnati ta fallasa sunayen 'yan siyasar da ake zargi.
Maganar 'yan siyasa suna da hannu ga rigima ga matsalar tsaro a Najeriya, ai ba wayan abu ba ne ba. Idan gwamnati ta ga dama yau tana iya hana matsalar tsaron nan yau ɗin nan. To wanda ya ce maka akwai hannun 'yan siyasa a cikin matsalar tsaron Najeriya, ai ya faɗi gaskiya. Wanda ya ce akwai wasu 'yan siyasa wanda ba su cikin gwamnati, to wannan kuma ina jin in zai adalci sai ya faɗi su. Ya kai filin da yanzu kamata ya kowa aka samu da hannu a cikin matsalar tsaron nan, kan a rufa mashi asiri, a tura mai asiri kowa ya san ta shahi kowa, ta shahe ka, ta shahe ni, ta shahe dukkan wanda kake tsammani. To a tsaya ana ɓoye-ɓoye akan an san mutumin da ke da hannu a ciki kuma an ƙyale shi. To ina jin ai sai mutane su ma Allah ya sa.
Wannan zargi dai na zuwa ne daidai lokacin da galibin jihohin arewacin Najeriya ke fuskantar farmakin 'yan bindiga jere da juna, abin da ya sa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu sanya dokar ta ɓaci a ɓangaren na tsaro. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yau dai kan wannan matsala ta tsaron a Najeriya, masana sun fara tofa albarkacin bakin su kan naɗin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya wa tsohon shugaban hafsan tsaron ƙasar, hafsan hafsoshin tsaron ƙasar wato Janar Christopher Musa mai ritaya a matsayin sabon ministan tsaron ƙasar. Sanarwar dai ta zo ne kwana ɗaya bayan murabus ɗin tsohon ministan tsaron Muhammad Badaru Abubakar. To ko Janar Christopher Musa zai iya sauya al'amura? Tambayar kenan da na fara yi wa barista Audu Bulama Bukarti mai bincike kan harkar tsaro a nahiyar Afirka.
To, wannan wani abu ne da dole sai mun jira mun gani, amma muna yi masa fatan alkhairi, muna kuma addu'ar cewa ya yi ƙoƙari ya canza al'amuran. Kuma akwai manya-manyan abubuwa guda uku da za su iya taimakon shi idan har ya so ya canza al'amura ɗin. Abu na farko shine cewa mutum ne wanda yake da wato gogewa ta sama da shekara 30 a harkar soja. Saboda haka ya san dukkan kurakuran da sojoji suka yi da abubuwan da ya zama ba daidai ba da aka yi, kuma ya san abubuwan da aka yi na daidai waɗanda ya kamata a gina a kansu. Abu na biyu, shi ba ɗan siyasa ba ne, saboda haka muna fatan ba zai shiga rigingimin 'yan siyasa da girman kai da sauransu ba, kuma ya kasance mutum ne mai ƙanƙan da kai wanda zai yi ƙoƙarin koyon abubuwan da bai iya ba. Tunda rayuwarsa ta aikin soja ce, akwai abubuwa da yawa da ba na soja ba, na 'yan sanda, na farar hula da sauransu wanda shi kuma ya kamata ya ƙanƙan da kai ya koya. Abu na uku shine cewa kasancewar shi tsohon babban hafsan sojojin Najeriya, to akwai kyakkyawan fatan cewa hafsoshin sojoji na yanzu za su girmama shi, za kuma su saurare shi idan ya yi magana.
To amma barista, wasu na ganin cewa ko hatta lokacin da yake riƙe da mukamin hafsan hafsoshin tsaron Najeriya ma ai ana ta samun hare-haren nan.
Gaskiya ne Malam Annur, kuma wannan magana ce wadda akwai ƙanshin gaskiya a cikinta. Kuma ka san ɗaya daga cikin ɓangare mara kyau na ka daɗe a cikin tsari mai matsala tsawon shekara 30 yana cikin tsarin kuma a gaban shi aka fara abun, wani lokaci in ba a yi sa'a ba sai ka ga mutum shi ma ya zama ɗaya ne daga cikin matsalolin, saboda haka ba zai ma ga matsalar ba bare yi ƙoƙarin gyara ta. To kaga kenan idan har Christopher Musa irin mutanen nan ne waɗanda su ma suka zama cikin matsalar, to gaskiya matsalar wato kaga kenan ba zai iya kawo canji ba. Kaga abin yi shine shi General Christopher Musa ya kalli waɗannan maganganu da idon basira, kuma ya yi zama na tsanaki ya fahimci menene abubuwan da suka yi na daidai lokacin da yake babban hafsan sojoji, kuma menene suka yi kurakurai. Allah ya ƙara ba shi dama ya gyara kurakuran. Kaga sai ya yi kamar yana yi don ya yi ƙoƙarin gyara kurakuran.
To barista, akwai kuma waɗanda suke ganin cewa ko da an sa ƙwararre a harkar nan fa, matuƙar ba an sakar mishi mara ba, ba lalle ya iya taka rawar da ya kamata ba.
Wannan ma gaskiya ce sosai Malam Annur. Abubuwa biyu ne manya-manya. Abu na farko shine wannan dabarar yaƙin da muke amfani da shi yau tsawon shekara 15 zuwa 20 kenan muna amfani da shi, amma ba mu samu nasara ba. Kaga kenan lalle ne duk wanda zai zo sai ya canza tsarin, ba daga mutane ba ne. Don ka cire Badaru ka sa Musa ko ka cire Tanko ka sa Rabi'u, ba abin da zai sauya in har mutumin bai zo ya canza dabarar yaƙi da muke amfani da ita ba. A canza daga tsarin yaƙin gaba da gaba da kuma zaman da sojoji suke a manya-manyan sansanoni, a zuba su dazuka da ƙauyuka inda 'yan Boko Haram da 'yan bindiga suke zama domin su kai musu yaƙi har gida. Wata matsalar ma ita ce kundin tsarin mulkinmu ya saka wato ikon juya sojojin ƙasa a ƙarƙashin shugaban ƙasa ne kai tsaye.
To kaga in ana so shi General Christopher Musa ya yi nasara, sai an sakar masa mara, kuma mai yiwuwa shi shugaban ƙasa Tinubu sai ya ba wa shi General Christopher Musa waɗansu daga ikon da kundin tsarin mulki ya bashi akan sojojin domin ya aiwatar da aikin da ake buƙata yadda ya dace.
Dr. Audu Bulama Bukarti, mai bincike kan harkar tsaro a nahiyar Afirka. To yanzu dai ƙarfe 7 ne na safe saura minti 15 a Wurno da ke jihar Jigawa da Wurno da ke jihar Sokoto, duka a Najeriya, haka kuma yake a jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To nan gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar don jin wani sabon tsarin aikin jarida. Amma yanzu bari mu nufi Zambia, inda a farkon wannan shekarar ne ƙasar ta Zambia ta fuskanci mummunan bala'in muhalli lokacin da wata madatsar ruwa a ƙauyen Kufai kusa da wani kamfanin haƙar ma'adinai na China ta rushe. Wannan mummunan lamari da ya haifar da malalar sinadarai masu haɗari daga kamfanin Sino Metals, wanda ya shiga cikin ruwa tare da gurɓata gonakin noma na yankin. Wakiliyar BBC ta Afirka Mayeni Jones ta je yankin Copper Belt na Zambia don binciko lamarin, ga kuma fassarar rahotonta.
Ina tafiya don ganin Frederick, wani manomi mazaunin yankin Kafoi, wanda wannan matsalar ta shafi albarkar gonarsa sakamakon malalar ruwa mai ɗauke da guba. Ina kewaye da gonaki, kusan a ko'ina busasshiyar ciyawa ce da ganye ne a ƙasa, babu wani abu da ke nuna alamar za a ci albarkar gona a nan.
I'm Frederick Chileshe Bwalya. I'm a farmer here in Twalima since 1992.
Ni Frederick Chileshe Bwalya manomi ne a Tuwalima tun 1992. Yanzu ina da shekara 72, ƙafafuna har yanzu suna ciwo, ciwo kuma mai tsanani. Na kasance ina dogarawa da sanda, saboda haka ba mu san makomarmu ba. Likita ya ce wataƙila idan muna amfani da wannan ruwan da ya gurɓace, hakan na iya haddasa matsala. Don haka mun nuna wa 'yan ƙasar Sin ɗin don su gane wa idanuwansu game da irin gurɓataccen ruwa da muke amfani da shi. Sun yi mana alkawarin za su gina mana rijiyar burtsatsai. Amma tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu muna ci gaba da amfani da gurɓataccen ruwa.
Ina a gefen wani rafi a kusa da gonata Frederick, kusa da kogin Kafoi, wanda ya gurɓace a cikin watan Fabrairu. Babu wani abu mai rai da zaka gani a nan. Frederick ya ce kamfanin Sino Metals ya ba shi diyyar fan 500, kwatankwacin dalar Amurka 700 kawai. Wasu masu sharhi sun ce wannan zubar gubar ta nuna wasu daga cikin matsalolin zuba jari na ƙasar Sin a Afirka. Mun sauka daga kan babbar hanya mun hau kan wata hanyar ƙasa, wani wuri mai sirri, domin mu yi hira da wani ma'aikaci daga Sino Metals wanda ya yarda ya yi magana da mu, amma da sharaɗin ba za a faɗi sunansa ba.
Ta bakin wani mai fassara Lamek ya ce, babu wani tsaro sosai da kamfanin ke samarwa a nan, wataƙila wasu suna jin daɗi da samun kariya. Kayan samun kariya ba su da inganci da kashi 100 kuma suna da saurin lalacewa, kuma yana jin tsoro saboda a nan ne iyalansa suke zaune.
Mun tuntuɓi kamfanin Sino Metals don jin ta bakinsu, to amma ba su amsa ba. Amma ofishin jakadancin China a Zambia ya faɗa wa BBC cewa kamfanin Sino Metals ya yi aiki tuƙuru na inganta ruwan da ya gurɓace. Ya ƙara da cewa sun biya diyyar ga iyalai 454 kuma suna ci gaba da biyan ma'aikatansu duk da cewa an dakatar da aikin haƙar ma'adinai na tsawon fiye da watanni 6. Masu suka sun ce gwamnatin Zambiya ba ta yi wata hoɓɓasa ta a zo a gani ba bayan zubar ruwan mai ɗauke da sinadaran, inda suka danganta hakan da bashi dala biliyan 5 da ta karɓa a hannun ƙasar China.
Umar Shehu Elleman kenan da fassarar rahoton Mayeni Jones. To sai kuma jamhuriyar Nijar, inda aka gabatar da rumbun jaridar bayanai na farko da ake kira Desk Data Journalism, abinda aka kara wato ake kira da juyin juya hali a fagen aikin jarida, wanda aka samu a Nijar ɗin tare da tallafin ƙungiyar Afirka Cafddo da haɗin gwiwar wata jarida ta ƙasar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Wannan dai wani fanni ne na aikin jarida da ke amfani da bayanai don ba da labari da kuma sanar da jama'a. Yana haɗa aikin jarida na gargajiya tare da nazarin bayanai masu yawa don bayyana abubuwan da ke ɓoye, bayyana batutuwa masu rikitarwa da kuma samar da sabbin ra'ayoyi game da abubuwan da ke faruwa a yanzu.
Suleiman Bara, shugaban jaridar Muryar Talaka a Nijar, ya ƙara mana haske kan wannan jarida ta bayanai yana cewa.
To shi wannan salo ne na jarida wanda iya sawa shi kanshi mai yin shi ya je ya ƙara ilimi, ya ƙara nazartuwa don yadda zai yi a ce ya ba da labarin a bisa kan ƙa'idodi, ce kuma abin da ya wallafan a sauƙi ne kuma al'umma za su saurara kuma su gane ko su karanta su gane. Kuma shi ne iya ƙara sawa shi kanshi labarin da aka ba da kamar ya ƙara mashi ƙarfi saboda ana gama shi ne da abubuwa masu tasiri wanda in kana saurara ko kana ji ka san da lalle an yi bincike kuma an yi salo wanda za ka gane ka karanta ko ka saurara.
Shi kuma a nashi ɓangare Ismail Abdullahi na jaridar Lebanon bayani kan alfanu wannan jarida ga jama'a.
Mun buɗe ita wannan sashi na jaridar bayanai don baiwa al'umma dama ta ringa samun bayanai wanda ya dace ta samu. Saboda aikin jarida bai kasance ba kaɗai ya tsaya ga an buɗe taro an rihe taro, ya kamata a ringa nutso cikin bayanai don a hudo labarai daban-daban. Saboda muna cikin wani yanayi da bayanai sun yi yawa. Bayanai da suka yi yawa sai kasance ana samun matsaloli. Shi ya sa muka ga ya kamata mu kawo wannan gudunmawar tamu da ya kasance labaru masu inganci suna isarwa da al'umma.
Sai dai a cewar Mamman Abdu Jahar na Journal Independent Plus da ya samu horo kan wannan aikin, dole ne sai an horar da 'yan jarida kafin su iya gudanar da wannan aiki.
Dole sai ɗan jarida ya koye shi yanda ya san in ya ɗebo sahi da raskwana yaya zai nazarce shi, kuma daga nan ya hiddo labari wanda yake ingantacce kuma wanda 'yan ƙasa za su ji daɗin shi. Wato kun san aka yi raskwana ana ba da lissahi a ce kamar yanzu a Nijar akwai mutum kaza, akwai manoma kaza, ko kuma ana iya cewa kamar a shekarar bana ana iya nazarin kamar hatsarin motoci wanda ake yi a ce an samu haɗari kaza, mutum kaza sun jikkita, mutum kaza sun rasu. To idan ana wannan lissahin kun ga wani bi ɗan jarida sai dai kawai ya faɗi abin da aka faɗin.
Yanzu dai abin jira a gani shine yadda 'yan jaridar za su yi amfani da wannan dama don inganta aikinsu a wannan ƙarni na 21 da aikin jarida ke fuskantar ƙalubale daga ɓangarori daban-daban.
A gaishe da Cima Ila Isfu, to yanzu kuma bari mu sake koma Najeriya kan batun tsaro. Inda a baya-bayan nan ne 'yan majalisar dattawan ƙasar suka kammala wani taro a shiyoyi shida na ƙasar domin lalubo hanyoyin magance matsalar tsaron da ke addabar wasu jihohin ƙasar. A yayin taron dai sun tattauna da sarakunan gargajiya da malaman addinai da ƙungiyoyin mata da sauran masu ruwa da tsaki, inda suka bayar da shawara kan hanyoyin da suke gani idan aka bi za a iya shawo kan matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta. Sanata Babangida Hussaini Kazaure, ɗan majalisar dattijai da ke wakiltar Jigawa ta Arewa a majalisar dattawan Najeriya, ya yi wa Aisha Sharif Baffa ƙarin bayani akan makasudin wannan taro.
An ƙirƙire shi ne domin a samu shawarwari kuma a fito da dabaru da hanyoyin da za a yi maganin wannan matsalolin harkar tsaro wadda ya addabi kowane yanki na ƙasar nan. Ni nake shugabantar na arewa maso yamma wanda ya ƙunshi jihohi guda bakwai. Makasudin dai a ji daga bakin al'umma da dukkan wani mai ruwa da tsaki akan wani hanyoyi za a bi a maganin wannan matsala ta tsaro ta shafi ƙasarmu.
Good evening and welcome to the special report. Tonight, we bring you the latest updates from around the globe. Good evening and welcome.
Shin kun ji daga bakin al'ummar yankunan da kuka je kuka yi taron a jihohin?
Eh, kamar na Legas kin ga duka masu unguwanni ba les kenan da kuma sarakunan su, obas ɗinsu, da ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin mata da kuma ƙungiyar Odu'a People's Congress duk sun turo wakilci da jami'an tsaro. Kuma kowa ya faɗi irin fahimtarsa na hanyoyin da za a bi a yi maganin wannan matsalar tsaro, musamman abin da ya shafi ɓangaren kudu maso yamma.
A ɓangaren arewa maso yamma, kun ji daga wurin kamar masu ruwa da tsaki daga yankin?
Eh, kamar na arewa maso yamma wanda muka yi a ranar Juma'a, a duka sarakunan da suke wannan yanki namu da dama daga cikinsu sun zo, musamman jihar Kaduna ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen gayyatar duka wanda ya kamata su zo, kuma shi mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya kawo shawarwari na irin tsarin da jihar Kaduna ta bi wajen maganin matsalar tsaro wanda ya shafi yankinsu. Kuma shawarwarin da suka bayar abin sha'awa shine wato ya yi kama abin da ake cewa kan sarki da ɗamara, sun kalli ɓangaren abin da ya shafi masu laifin da kuma maganin yadda za a yi.
Tallafa wa waɗanda abun ya shafa.
Bayan ku tattara kamar shawarwari.